Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wasu matasa uku bisa zargin kisan kai tare da kona gawa. Babban kotun jihar Kano ta sake hana mai martaba sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero gyaran fadar Nasarawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Babbar kotun jihar ta sake hana mai martaba sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero gyaran fadar Nasarawa. Kotun ta hana gyaran fadar Nasarawa ne a hukuncin da ta yanke a ranar Alhamis 10 ga watan Oktoban 2024. Masu shigar da karan sun hada da gwamnatin jihar Kano, babban lauyan gwamnatin Kano da kuma majalisar masarautar Kano, kamar yadda rahoton Vanguard ta rawaito. Masu shigar da karan ta hannun lauyan su Relwan Umar San sun shigar da karan ne a ranar 12 ga watan Satumba, inda suka buƙaci kotu ta hana Aminu Ado Bayero gyaran fadar Nasarawa da ke kan titin State Road a Kano. A hukuncin da ta yanke, alkalin kotun kuma babbar mai shari'a ta jihar Kano, mai shari'a DJ Abdu Aboki, ta bayyana cewa kotu ta amince da buƙatar masu shigar da kara. Rahoton da The Guardian ta tabbatar. Yana da muhimmanci a lura cewa wadda ake kara bai kalubalanci buƙatar masu shigar da karan ba, in ji DJ Abdu Aboki. Tun farko dai lauyan masu shigar da karan ya shaidawa kotu cewa sabuwar dokar masarautar Kano ta 2024 ta sige Aminu Ado Bayero daga sarauta. Masu shigar da karan sun buƙaci kotu da ta bayyana fadar Nasarawa a matsayin kaddaran gwamnatin jihar Kano da majalisar masarauta, ba mallakar wadda ake kara ba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wasu matasa uku bisa zargin kisan kai da tare da ƙone gawa. Bayanan 'yan sandan sun nuna cewa matasan sun ba mutumin da suka kashe guba ne kafin suka karasa kashe shi. Kakakin 'yan sandan jihar Kano Haruna Abdullahi Kiyawa ne ya wallafa bidiyon yadda abin ya faru a Facebook. Ana zargin wasu matasa uku da kashe wani magidanci mai suna Dahiru Musa domin mallakar filinsa. Ɗaya daga cikin matasan ya gayyaci Dahiru Musa gidansa, inda suka sanya masa guba a cikin abinci. Bayan sanya masa guba a abinci ya fara tari, amma da suka ga bai mutu ba sai suka nemo wuka suka caccaka masa. Bayan kashe Dahiru Musa sai suka rasa yadda za su yi su ɓoye gawarsa, don haka suka nemo fetur suka banka masa wuta. Jagoran matasan mai suna Aliyu ya bayyana cewa a karon farko sun ɓoye gawar mai gidan nasu ne a wani kango bayan sun kashe shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya yi kira ga al'umma kan su yi takasansa wajen yarda da mutane sosai. Rundunar 'yan sandan ta ce za ta mika waɗanda ake zargi gaban kotu domin a yi musu hukunci da ya kamata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.